Ƙasar Isra'ila ta zargi Iran da karya yarjejeniyar tsagaita wuta awanni bayan amincewa da yarjejeniyar wanda shugaban Amurka ya jagoranta. To masu kallon mu, ku biyo mu a ƙarshen bidiyon namu domin jin cikakkun labaran kai tsaye. Kada ku manta, idan wannan shine karon farko na zuwa wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa da kuma alamar liking. Muna godiya da ziyara. Ministan tsaro na ƙasar Isra'ila ya ce dakarun Isra'ila za su mayar da mummunan martani kan karya yarjejeniyar ta hanyar kai mummunan hare-hare kan Iran. Iran ta musanta cewa ta harba makamai masu linzami kan Isra'ila, kuma dakarun ƙasar sun lashe takobin mayar da martani matuƙar Isra'ila ta ƙara kai musu hari. Ga wasu abubuwa da muka samu kan yarjejeniyar zuwa yanzu inji ministan. Ministan ya ƙara da cewa don Allah kada a karya ta kamar yadda ya buƙata daga ɓangarorin biyu a shafinsa na sada zumunta na Twitter. Kimanin ƙarfe 6 kuma na safiyar agogon GMT, Isra'ila ta tabbatar da cewa ta amince da yarjejeniyar tsagaita wutar bayan Iran ta nuna aniyar daina kai farmaki, in dai ita ma Isra'ila ta daina. Sai dai sa'o'i bayan haka ne Isra'ila ta zargi Iran da ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasarta. Tun da farko ministan ya ce sun amince baki ɗaya a wani bayani da ya wallafa jim kaɗan bayan ƙarfe 10 na daren ranar Litinin, wanda ya ce an kawo ƙarshen abin da ya kira yaƙin kwana 12. Hakan na zuwa ne bayan Iran ta ƙaddamar da wani kai hari kan sansanonin sojojin Amurka da ke Qatar a ranar Litinin, wani mataki da ta bayyana a matsayin ramuwar gayya kan harin da Amurka ta kai a cibiyoyinta na nukiliya. Isra'ila ta zargi ƙasar Iran da ƙaddamar da kai hari a cikin ƙasarta bayan fara aikin yarjejeniyar tsagaita wutar a ranar Talata. Kafin fara aikin yarjejeniyar, Iran da Isra'ila sun yi ta kai wa juna mummunan hare-hare. Rundunar sojan Isra'ila IDF ta ce makamai masu linzami na Iran da dama ne suka faɗa cikin ƙasarta a daren Talata. Masu aikin ceto sun ce harin sun kashe mutum huɗu da raunata wasu mutum 22 a garin Beersheba. A lokacin ne kafar talabijin ta gwamnatin Iran ta ce ƙasar ta harba kashi na ƙarshe na makami masu linzami kan Isra'ila. A cikin daren na Talata, kafar talabijin na gwamnatin Iran ta rawaito cewa birnin Iran ya sha lugudan wuta ta sama mafi muni tun bayan ɓarkewar yaƙin a ranar 13 ga watan Yuni. Kuma mazauna birnin sun shaida wa wasu harshen Faris na BBC cewa sun ji ƙarar fashewa. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta lalata cibiyoyin harba makamai masu linzami a yammacin Iran, inda suka ce an riga an ɗana makaman domin harbawa zuwa cikin ƙasarta. Iran ta ce an kashe wani masanin kan nukiliya jim kaɗan kafin yarjejeniyar ta fara aiki. Babu tabbas kan adadin mutanen da aka kashe tun bayan ɓarkewar rikicin. Kafar yaɗa talabijin ta Iran ta sanar da cewa an tsagaita wuta, tana mai cewa an tilasta Isra'ila bayan nasarar harin da Iran ta kai sansanonin soja a Qatar. Sannan sanarwar ta yi jinjina ga dakarun juyin juya hali na Iran. Ministan harkokin wajen Iran, Seyed Abbas, ya wallafa a shafinsa na X cewa Iran ta ci gaba da kai wa Isra'ila hari har zuwa ƙarfe 4 na safe. Ya ce ƙarfe 4 na safe ne wa'adin da aka ba Isra'ila ta dakatar da kai hare-hare. A cewarsa, idan har Isra'ila ta yi haka, to ba mu da niyyar ci gaba da kai hare-hare. A sanarwar da kafar ta karanta ta ce Trump ne ya roƙi a tsagaita wuta bayan harin na Iran. Isra'ila har yanzu bata ce komai ba game da tsagaita wutar da Trump ya sanar, kuma ko a bayan sanarwar Trump ta kai hare-hare ta sama cikin Iran. Da safiyar Talata ne shugaban Amurka ya ce yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Iran ta fara aiki. Sai dai shugaban ya yi kira ga ɓangarorin biyu da su mutunta yarjejeniyar. Shugaban ya sanar da tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Iran a ranar Litinin da daddare a shafinsa na sada zumunta.